Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran duniya. Za mu fara Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta yi wa Gaza ruwan wuta ta sama a safi yau Litinin, yayin da rikici a yankin ya shiga mako na biyu. Sai kuma Denmark, inda yau Litinin sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya buƙaci dukkan ɓangarorin da ke rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinu da su kare fararen hula, kuma ya ce Amurka na aiki tuƙuru dare da rana don kawo ƙarshen tashin hankalin. Bari mu riga Nepal, inda ƙasar ke fuskantar ƙarancin ƙananan tankunan iskar oxygen, hatta buƙaci masu hawan dutsen Everest da su dawo da gorunan ruwa domin a cika su da gas ɗin. Da ƙarshe kuma bari mulka Japan, inda fiye da kashi 80 na 'yan ƙasar ke adawa da karɓar bakoncin wasannin gasar Olympics da aka ɗage a baya. Wani sabon bincike a yau Litinin ya nuna yadda mutane ba su son abin makonni 10 kafin wasannin Tokyo.